Wa dukkan sahabban Annabi sun rabauta.
Su ne wanda suka yi riko gam da igiyar Allah suka rabauta. Su ne wanda suka yi riko gam da igiyar Allah suka rabauta.
Wani mutum ne na musamman wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe shi da yin shahada, amma kuma ba ta hannun kafirai ba, ta hannun ɗan uwansa musulmi. Wannan abu da ban mamaki yake. Sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake kira Mujazzaru Ibn Ziyad. Mujazzaru Ibn Ziyad, Malam Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama, a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba ya kawo tarihinsa a littafi na 2, shafi na 338. Ya ce sunansa Mujazzaru Ibn Ziyad ibn Amr ibn Akhram ibn Amri ibn Ammarata ibn Malik ibn Amir ibn Basratu ibn Mashnu'u ibn Qushayr ibn Taym al-Badawi. An ce asalin sunansa shine Abdullahi, amma Mujazzaru da ake masa ake gaya mashi laƙabinsa ne. Shi wannan bawan Allah Mujazzaru Ibn Ziyad, Allah ya ƙara masa yadda, ya musulunta tun da wuri, kuma yana cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mujazzaru Ibn Ziyad jarumi ne na aduna duniya, wanda wannan ta sanya duk lokacin da za a fita yaƙi suna cikin 'yan gaba-gaba, suna 'yan cikin 'yan gaba-gaba dai, domin baya nukuli, sannan kuma baya sassautawa wajen kasancewa a gaba-gaba domin yaƙar waɗanda ba su yi imani da Allah ba. A ranar yaƙin Badar, shi Mujazzaru yana cikin waɗanda suka kashe mutane da yawa. Abin mamaki, cikin wanda ya kashe akwai wani mutum da ake kira Abul Bakhtari ibn Hisham. Shi Abul Bakhtari ibn Hisham yana cikin mutanen da suka kasance masu tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman irin takura masa da mushrikan Makka suke yi. Shi Abul Bakhtari bai musulunta ba, ya iya ba da gaskiya da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma tare da haka yana supporting manzon Allah, yana kuma goyon bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da aka sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam takunkumin nan na karya tattalin arziki, na cewa ba za a yi hulɗa da su ba, ba za a siya ba, ba za a siyar musu ba, sannan kuma ba za a aura daga gare su ba, ba za a aura daga gare su ba, har sai sun dawo zuwa ga addinin su, sun rabu da wannan addini da sabon addini da suke yi. Wannan ita ce yarjejeniyar da mutanen Ƙuraishawa suka sanya wa hannu, kuma aka zo gindin Ka'aba aka ainihin kafe wannan takardar. To shi wannan Abul Bakhtari ibn Hisham yana cikin mutane kalilan waɗanda suka zauna bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da ma danginsa sun yi shekara 3 cikin wannan ƙangi na zalunci. To Abul Bakhtari ibn Hisham da sauran mutane guda bakwai suna cikin waɗanda suka zauna suka yi mitin cikin dare, suka ce gaskiyar magana, abin da ake yi wa Banu Hashim an tsaurara musu da yawa, zaluncin ya yi yawa, saboda haka dole dole a cire wannan ƙangin zalunci da aka sanya musu. Don haka dai Abul Bakhtari ibn Hisham da shi da sauran waɗannan mutanen sai suka zo bakin Ka'aba washe gari, lokacin manyan Ƙuraishawa suna zaune, haddasa Abu Jahal, duk suna zaune a gindin Ka'aba. Aka ce shi Abul Bakhtari ya yi ɗawafi, ya zagaya ɗakin Allah, sannan ya zo ya ce, ya ku muta Ƙuraishawa, ba shakka an takura wa Banu Hashim, ba shakka an zalunce su, ba shakka an jefa su cikin ƙangi. Ya ce wallahi ba zai yiwu ba, dole sai an yaga wannan takardar zalunci. An ce sai Abu Jahal ya tashi ya ce, ƙarya kake yi. Yana tashi yana faɗan haka, sai wani daga cikin waɗannan mutane guda bakwai shi ma ya tashi ya ce, wallahi abin da Abul Bakhtari ya faɗa gaskiya ne, kuma kai abin da ka faɗa ƙarya ne. Saboda haka sai duk sauran mutanen da ya suka tashi, wanda ya sanya nan da nan a ainihin rigima ta so ta tashi, amma ana zuwa ma sai aka tarar wannan takardar a shegara ta riga ta cinye ta. To wannan Abul Bakhtari ibn Hisham Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sane da irin wannan karamcin da ya yi masa. Don haka lokacin da aka fito yaƙin Badar, sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da sanarwa cewa akwai wasu mutane daga Banu Hashim, wasu ma ba daga Banu Hashim suke ba. Ya ce sun fito ne ba da niyyar yaƙan mu ba, kawai an takura musu ne suka fito. Da haka a cikinsu akwai Abul Bakhtari ibn Hisham, akwai kuma Abbas dan Abdul Muttalib. Da haka lokacin dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haɗu da Abul Bakhtari ko ya haɗu da Abbas, to kada ya yaƙe shi. Da haka Abul Bakhtari ya samu wannan labari. Da haka duk wanda suka haɗu da shi cikin sahabbai sai ya ce, "Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya hana a yaƙe ni." To ana cikin haka ne sai Abul Bakhtari ya haɗu da wannan gwarzo namu Mujazzar ibn Ziyad, ya haɗu da shi a bakin daga. Sai Abul Bakhtari ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yaƙe mu. Sai ya ce, "Gaskiya ne, manzan Allah ya hana a yaƙe ka, da haka dama ba kai zan yaƙa ba." Amma a lokacin shi Abul Bakhtari yana tare da ainihin abokinsa wanda ake kira Junadata ibn Maliha Allaisi. Da haka sai Mujazzar ya ce, "Ba zan yaƙe ka ba, amma dai zan yaƙi shi wannan abokin naka." Sai ya ce, "A'a, ai tunda ba za ka yaƙe ni ba, bai kamata ka yaƙi abokina ba." Sai ya ce, "Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya mu, ya ba mu umarni ne cewa kawai kada mu yaƙe ka, amma bai haɗa mana da abokinka ba." Da haka sai rigima ta kaure tsakanin Abul Bakhtari da shi Mujazzaru. A take a gurin Mujazzaru ya kashe Abul Bakhtari, sannan kuma ya kashe shi abokin nasa ma wanda ake kira Junadata ibn Maliha Allaisi. Da haka da ya dawo, wannan sallallahu alaihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zargi shi a Mujazzaru da cewa ya aikata abin da yake ba daidai ba. Malam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, ya kawo wannan labarin kissar nan a cikin littafinsa Albidaya wa Nihaya, littafi na 3, shafi na 302 zuwa shafi na 303. To haka nan kuma Mujazzaru ya halarci yaƙin Uhudu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan ranar ne kuma Allah maɗaukakin sarki ya rubuta masa yin shahada. Amma shi shahadar da ya tana da ban mamaki, wato kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, wanda Malam Zubair ibn Bakar da Waƙidi dukan sun kawo wannan, kamar yadda Imamu Hakim ma ya kawo wannan a cikin Mustadrak nashi, yake cewa tun a zamanin jahiliya shi Mujazzar ibn Ziyad ya kashe wani mutum da ake kira Suwaid ibn Samir, wanda wannan ya janyo mummunan yaƙi tsakanin Aus da Khazraj, aka shekara da shekaru ana yi. To amma dai daga baya, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, ya daidaita tsakanin Aus da Khazraj, kuma ya ce a yafe wa juna, kuma kada a ƙara tuna wannan gaba ta jahiliya. To amma abin mamaki shine shi ainihin Khalid, shi Mujazzaru, bayan ya fito yaƙin Uhudu, to akwai wani ɗan shi wannan Suwaid ibn Samit ɗin wanda ake kira Alharis ibn Suwaid ibn Samit. Shi ya musulunta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kyautata musuluncinsa. Amma a ranar da aka zo ana Uhudu, sai gabar jahiliya ta motsa masa. Shine abin da Allah mai girma da gaskiya yake cewa hamiyatul jahiliya ko. Ita wannan hamiya ta jahiliya sai ta motsawa shi Alharis ibn Suwaid. Don haka sai ya faki idan Mujazzaru, kawai sai ya soke shi da mashi a take a gurin. Kuma ainihin shi Mujazzaru ya yi shahada wacce take mai tsada. Kuma shi Alharis ko Suwaid, Alharis ibn Suwaid, daga wannan lokacin sai kuma ya gudu, sai ya koma wajen mushrikan Makka, ya ci gaba da zama a tare da su. Allah mai girma.